Namu na yanzu za ku ji cewa wata mai jego ta kashe kanta da kanta, idan kun biyo mu kwaji da ni. Su kuwa ma'abota hankali a nan jihar Jigawa na takaicin yadda wasu mutane ke ƙoƙarin raba kan al'umma da sunan zaɓe.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Muna nan da ƙorafin masu sayan ɗan wake da ke mamakin yadda masu sana'ar ɗan waken kamar ma ba sa son su tozali da ɗan Aminatu. GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Yau da Gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma dai waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na Yau da Gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da sake faɗowa hannunmu mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa duk wanda ya san kimar manufarsa kuma yake tafiya tiryan tiryan kanta cikin tafiyar rayuwar duniya ta sa, to ya kwanda sanin cewa ya zama hatsari ga rayuwar wasu, musamman ma dai waɗanda suke rayuwa irin ta awon igiya, wadda hakan ke nuni da cewa duk wanda a tafiyar rayuwarsa ta duniya bai yarda cewa amfanarwa da cutarwa hurumin Allah ba ne, to a wahale zai rayu, domin ko ba komai manufar bawa ɗan haɗin hankali da tunani fa domin ya yi wa kansa alƙalanci ne, domin ya yi wa kansa alƙalanci ne. A saboda haka duk wanda ya zalunci kansa kada ya koka da kowa, domin shi da ya gudana nonon saniya a rayuwa ya fi duro gudana nonon jaka. Da fatan al'umma za a dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa bugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na Yau da Gobe da kallon tasirin kalaman tunzura jama'a su tsani wata ƙabila ko kuma wani addini ko yare ko yanki ko kuma wani bani adama, kawai saboda cimma wata buƙata ta neman samun gindin zama a falon budurwa, wato duniya. Duniyar da akuyancinta a yau ya kai ga mai hankali ne kadai ke iya gane furfura tinkiya, domin kuwa jin daɗin zaman cikinta ba shi da alaƙa da tasirin dukiyar da ɗanta ya mallaka, amma wadatuwa da abin da ake da shi shine sirrin zaman farin cikinka da ita na har abada. Ko shakka babu kalaman da ke fitowa daga bakunan tsiraru daga cikin al'ummar jihar Jigawa dangane da batun wanda za a zaɓa ko kuma a akasin haka yayin zaɓen gwamnan da ke tafi da sunan masarauta al'amari ne da mara karema ya kamata a ce ya san mai ƙaura yake nufi idan ya ji an ce cau. Magana ce dai ta rainin hankali, wai tambayar makauniya aran madubi in ji Hausawa, ko kuma a'a ka tambayi mai jaki famfon buga iska. La'akari da cewa tun lokacin jahiliya period aka gama da babun fifita son zuciya da sunan yanki ko yare ko addini ko kuma kabila a matsayin wani bugire na ɗora ƙwarya a gurbinta ko kuma a akasin haka. Kasancewar yanzu a ƙarni na 21 muke, da komai kwalliyar makahon doki abu ne mai wuya a ce ya ci gasar su kuwa. Kamar dai da mai yiwa kuma ɗan dako sanin tasha, babu wani babban labari da ke kankane ajandodin hirarrakin mutane a nan Jigawa kamar na zaɓen gwamnan da ke tafe a daidai lokacin da daƙiƙai ko kuma aka ce gidadawa cikin mutane ke yin amfani da garin mutane su dama kunu su shanye a gabansu suna ji suna gani, daga bisani kuma su ba su da su ɗin ludayi ke fakewa da sunan yankin da suka fito domin samun wata dama ta mutane, wadda daman a lokuta irin waɗannan mutanen da suka damu da dole sai sun haɗa dukiyarsu da ta jama'a kan bullo da kowace irin dabara wajen ganin mafarkinsu ya tabbata. A saboda haka a wannan gwadaban dole ne su mutanen su fahimci kogin ciki su kuma fahimci na ƙafa, domin ita cancanta a duk inda take ta fi zaman tare. Kamar da yadda muka faɗa yanzu mai sauraro, a ƙarni na 21 muke, ƙarnin da duniya ta baranta daga tunanin ni ɗan dangin su wane ne ko ƙabilar mu ɗaya da wane ko kuma a garin mu ɗaya ne ko ƙasar mu ɗaya ko ni ɗan yanki kaza ne. A'a, magana ake yanzu ta kai wane ne kuma me zaka iya yi domin ɗaga martabar al'ummarka. Wadda hakan ke nuna da cewa fifita yanki ko yare wajen zaɓar shugabanni a kowane irin mataki ga masu zaɓe ba shi da maraba da zubin takin makaho, wato an bar masara da dawa an je ana zubawa ciyawa, ko kuma gwari-gwari mai sauraro ka ce alaƙarsa ɗaya da zuwan ciranin mai bakin iyaye, wato an tafi da tabarmar kaba an dawo da ta leda. Mai sauraro, ɗazu da safe na bi dogon layin banki na ciro 'yan kuɗaɗe na da ba su fi ₦3,000 ba, sai na shiga keke napep ina ƙirga su, buɗar bakin wata budurwa sai ta ce da ni wai bawan Allah kamar na san ka a sukul ɗinmu. Nan da nan nace a'a ba ni ba ne, ni almajiri ne, ban ma yi makarantar bokon ba. Mai sauraro, na kawo wannan labari ne domin masu raba kan mutane su fahimci cewa ko wayo ma ya san naki, domin idan kai kana gadarar ka san a, to masu jin ka da yawa ko kuma masu sauraron ka su kuma sun daɗe da sanin a'a. Bayan maganganu a wuraren taruwar jama'a, Akwai wata magana da ake ta yaɗawa a wayoyin mutane kan matsayar zaɓen gwamnan da ke tafi, wanda idan shugabanni ba su yi magana ba, to tabbas al'amarin ka iya zama nama ya da hurumo ɗanye dangane da dangantaka da alaƙar mutanen Jigawa. Bayan kuma shi aji da matsayi bai wuce a ce kana da abin faɗa, amma kuma ka saka bakinka a mawali a gaban waɗanda ba san abin da suke ba, kwatankwacin abin da masana halayyar ɗan adam ke faɗa na cewa dan kana son budurwa ƙarya ba taka bace, domin su mata sun san gaskiyar duk wani abu da kaga sun tambaye ka kafin ma su tambaye ka shi din. Ga Dr. Ado Garba Jangargari na ƙungiyar cigaba masarautar Dutse.
To, ka san mutane ba za ka raba su da wato abin bakin su ba. Shugabanni wani lokacin ƙarya ake musu. Yanzu misali, akwai wani viral audio da yake yawo, ke wani mutum yake magana da wani abi audio yake cewa su yankin Hadeja ba za su yi PDP ba, ko ba za su zaɓi dai ɗan Dutse Emirate ba kai tsaye, har ma yake cewa sarkin Hadeja ya tara su a gonarsa ya gaya musu cewar su su zaɓi nasu. Har yake ba da misali cewar mutane wajen uku sun yi gwamna daga nan Emirate ɗin da Gumel, kuma su za su yi ta mulki ne a tsakanin su, in sun yi su bai Gumel, in sun yi su bai Gumel. Haka kuma sai wasu jita-jita take yawo take cewa shaka ma sarkin Dutse marigayi kafin ya rasu wai ya tara yan nan masarautar ya ce ai Mustapha Sule Lamido domin ɗan abokinsa ne, ɗansa ne, saboda haka ba za a zaɓi kowa ba. Wani irin maganganu na mutane maganganu ne na san rai na ƙarya. Kuma a taƙaice tun da shi mai girma mai martaba sarkin Dutse Allah ya masa rasuwa, kai tsaye ni a matsayina na ɗansa talakansa zan iya ce maka Allah ya isansa, domin na tabbatar ban taɓa jin sannan sarkin Dutse ya faɗi irin wayannan har ya tara jama'a a gona ko a wani guri ya yi musu bayani akan ba za a zaɓi ɗan wani guri ba. Kullum maganarsa ga mu ita ce mu haɗa kai, mu so juna, ban da ƙiƙi juna.
To amma ganin ka masu irin wannan maganganun me suke so su cimma?
Yawwa, su irin wayannan maganganun dama buƙatar su zaka ga ai 'yan siyasa ke turo su. Duk in ka je kasa yanzu wannan mutumin da yake ce sarkin Hadeja ya tara su, da zaka je ka kamo shi ka zo ka ce ya faɗi guri da lokaci da shaidu, ƙarshen ta sarkin Hadejan bai faɗi wannan maganar ba.
Ba dai kwa goyon bayan wannan duk abin da ake?
Ba ma goyon baya, domin hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, zo mu gudu tare mu tsira tare shine zai taimake mu a jihar Jigawa.
Su ma ƙungiyar Hadeja Ina Mafita sun yi magana kan matsayin wannan batu da suke tabbatarwa duniya cewa ya fito ne daga bakin mutanen banza.
Sunana Dr. Hussaini Shehu, Vice Chairman ƙungiyar Hadeja Ina Mafita Initiative. Shedanci da yake going on a cikin ɗan kwana biyun nan akan sabgar al'amuran rayuwa da zamantakewar mu ta jihar mu Jigawa mai albarka. Na ji wani recorded voice, wani clip yana zagayawa, wata magana wanda ake yin ta ake lakanta ta da mutanen yankin ƙasar Hadeja. Wannan maganganu da aka yi shedanci ne wanda zai iya tada dauna tsaye masu yin waɗanda ba sa buƙatar ci gaba ne na jiha, kuma masu neman su haɗa husuma a tsakanin musulmi, yan uwa musulmi, wanda kowa ya sani lokaci ne na siyasa, kowa tunanin yadda zai iya sai da hajarsa yake yi, wanda in yayi a tunaninsa komai zai faru. Kuma na tabbatar irin wannan abubuwa ni na fi laka masu ma da waɗanda ba mamaki ba sa buƙatar ci gaban wannan jiha tamu. Saboda haka na jan hankalin mutane cewa a yi taka tsantsan da irin wannan bayan Allah da suke ƙoƙarin tada sauna tsaye, da suke ƙoƙarin ainihin kawo mana matsala a wannan zamantakewa tamu ta jihar mu ta Jigawa mai albarka, wanda ainihin Allah ya nufa, Allah ya taimake mu, yaren mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, kalar jikin mu ma ɗaya, kuma ga auratayya ta haɗa, ga tarihi tarihi ya haɗa, ga kuma zama da Allah ya haɗa mu a jiha guda ɗaya mai albarka. Mai taka tsantsan, Ubangiji Allah ya haɗa kanmu, ya share mana wannan matsaloli. Ubangiji Allah ya shiryi masu yin irin wannan abubuwa, in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji Allah ya cire mana su daga cikin wannan al'umma tamu ta Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya.
To Allah ya kyauta, kuma idan da a ce masu balangu da tsire za su koyi halin masu sayar da turare, da an samu ci gaban da ba taɓa samun sa ba a Jigawa. Saboda haka masu raba kan jama'ar annabi saboda siyasa, to su kwanta sanin cewa siyasa kamar katifar amarya ce, waɗanda suka ɗaukan waɗanda kuma za su hau su ji daɗinta su ma daban suke. To yanzu sai labarin wata mai jego da ta halaka kanta har lahira, in ji wakilinmu Aliyu Adamu Garam.
Wannan marigayiya ta rataye kan nata ne dab da magariba a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda aka tsinto gawar mai jegon a rataye a cikin gidanta, da kuma aka hangi jaririn nata a gefe guda a unguwar Sajeri da ke gundumar Gomari a ƙaramar hukumar Jere ta jihar Borno. Wani ganau mai suna Ba Mudu ya ce mijin matar da 'ya'yansa ba sa gidan a lokacin da abin ya faru, bayan da yaran suka dawo gida ne kuma Suka iske gawar mahaifiyar tasa a rataye a jikin gida. Ba Madu ya ce 'ya'yan ne suka fito suka sanar da jama'a cewa abin da suka gani sun hangi mahaifiyar tasu ta rataye kanta. Da shigar su gidan ne kuma suka samu babban ɗiya ga wannan mai jego ya samu ya yanke igiyar, suka kuma hangi gawarta a kwance a ƙasa, a gefenta kuma ga jaririn nata mai wata 4. Ya kuma ce ba a samu wata takarda da ke nuna dalilin abin da ake zargin ta aikata ba. Amma wani ganau kuma makusancin iyalin ya ce matakin da ake zargin matar ta ɗauka bai wuce gona da iri ba saboda rashin jin daɗin ta kan sauya gidansu da mijinta ya yi. Ya kuma ce ɗanta ya bayyana cewa mahaifiyar tasu bata so dawowa wannan gida ba bayan da aka tashe su daga tsohon gidansu da ke unguwar Bulunkutu kasuwa. Domin ta nuna ɓacin ran nata nema sai ta kwashe kayanta ta koma gidan iyayenta, daga bisani ne ta dawo gidan. To sai dai majiyar mu ta yi ƙoƙarin jin ta bakin mijin nata da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Borno Muhammad Sha tambaya ba kuma lamarin ya fuskara. Mu dai a nan sai mu ce Allah kiyashe mu da aikata aikin da na sani.
Mu koma kan taɗin da ya jibanci fatawar da wani ya yi a shirinmu na shekaran jiya da ake cewa alkawari ya yi idan ɗan takararsa bai ci zaɓe ba ya saki iyalinsa saki uku. Kuma sakamakon zaɓen da INEC ɗin ta fitar ya nuna cewa an soka ɗan takararsa, ya ce ina matsayin auren nasa a shari'ar Islamiyya. Ustaz Abubakar Mukhtar, wato Malam Babba, shine zai amsa maka tambayar da kai ta matsayin aurenka kan wannan batu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana akan abin da ya shafi sharadi da mutum zai iya gindayawa wajen tabbatuwa ko kuma korewa. Shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta san da irin wannan sharadi da ta ba wa mutum dama, to amma ita kuma wato tana kallon sa yayin da ta ba shi dama, kuma idan abin da ya sa wa sharadin ya riga ya tabbata, shikenan tabbatar wannan abin yana da alaka da tabbacin abin da aka zartar, ko korewa ko kuma tabbatarwa. Misalan idan mutum ya ce idan matarsa ta fita daga ke ta fita ƙofar gida kurin tasa, idan matar tasa kuma ta yi ganganci ta fito ƙofar gida din, to shi ke fata daga tasa. Sanadiyar taka wata ƙofar gida kurin, to sharaɗi ya riga ya cika kenan, domin cewa idan ta fita ƙofar gida to ta saku, to daga zaran ta fita ƙofar gida din to sharaɗi ya riga ya cika, sharaɗin cewa ita sakakkiya ce ya riga ya tabbata. To haka yake da abin da ya harkokin zaɓe, mutum ya ce idan wane ya ci nasara to matarsa ta riga ta saku, to idan wanan Allah subhanahu wataala ya bashi nasara kuma Allah kiyaye sai ya samu nasara cikin harkar zaɓe din, to shikenan shi kuma matarsa da ya kafa sharaɗi a kai sanadiyar cin zaɓen wannan, to matarsa kuma ta riga ta saku kenan. Wannan yan uwa al'umma su kula, musulmi su kula, su daina wasa da abin da ya shafi igiyar auren su. Idan suka yi gangancin tabbatar da wani abu, wato wanda yake su ne suke da wuka da nama, to wannan abun fa daga zaran Allah ya tabbatar da shi shikenan ya riga ya tabbata, ko ba yadda za su yi. Idan maganar akan shika ne, to shikenan dole za a tambaye shi ne, shika ya riga ya tabbata, za a tambaye shi ne guda nawa yayi, guda nawa ya zartar. To yanzu shi kuma nufinsa sai ya faɗa a biyu, a uku yayi a take, ko kuma ɗaya a take. Wannan shine abin da shari'a kurin take kallo. Daga zaran an kafa sharaɗi, idan wannan sharaɗin ya riga ya cika, to abin da aka sa wa sharaɗin ya riga ya kai labari kenan.
To Allah ya kyauta. Shin dan uwa, ko kana sanar da cewa a jaka gefe a baka shawara ya fi a jaka gefe a baka naira miliyan 50? Idan kana da ja kan wannan fatawa, kana iya turo da saƙonka ta muryar WhatsApp a layin mu mai 08144903333. To madalla, to yanzu sai taɗin da ya jibanci kallon halin da ɗaurarru suke ciki a nan jihar domin tallafa musu, inda a wannan gwadabe Freedom Radio ɗin Dutse ta ziyarci hukumar kula da gidajen gyaran hali ta nan jihar Jigawa. Har ma kuma shugaban Freedom Dutsen Malam Ali Aminu Falaki ke gaya wa kontrolan hukumar abin da ya kawo su.
Mun ga zafi ya fara zuwa, zo da mosquito net da za a rabawa su inmates. To shine dalilin da yake tafa da mu.
Shi ma kontrolan hukumar gyaran halin ta nan jihar Jigawa Alhaji Garba Ma'azu Caranci ya tabbatar da cewa akwai kwalabo sosai da sosai na aiki tsakanin Freedom da hukumar su.
Tuka godiya Da wannan gudunmuwa da gidan rediyo ya kawo ma mutanenmu da suke. Alhamdulillah, dama Freedom Radio kowa ya san abokiyar tafiya ce a hukumar gyaran hali ta Najeriya. Kawai saboda amura da dama wannan gidan rediyo yana ba da gudunmuwa sosai, musamman na Kano da kuma na nan Dutse ɗin.
To Allah ya taimaka, yanzu sai talakawa masu sayan ɗan wake da suka leƙa wannan fili na Yau da Gobe suna mamakin yadda ɗan waken ya yi tsada.
Suna na Sha'ibu Ibrahim, amma na kira na ɗan Hajiya. Tsadar ɗan wake, gaskiya ɗan wake yana tsada. Rayuwa ta yi wahala. Waken 200 yanzu ba zai ishe ka ba, sai ka ci na 300 ko na 400. Saboda tsadar rayuwa, kamar ya zama sai a hankali, sai dai Allah ya sa mu dace. Allah ya shiga lamarin.
Ya za ku ya kuke yi kenan?
To ya zan haka muke ta haƙuri da rayuwa. Za ka zo ka ci ba za ka koshi ba, ya za ka yi ka tsara da ruwa kawai. Allah ya rufa asiri, fatan alkhairi.
Ya zami dole sai dai ai tunda shi rayuwa ta kama da dole sai an ci, dole ba yadda za a yi. Haka dole za a zo, amma dai misali kaman na da za ka zo ka ba da naira 100 da 150 ya ishe ka, amma yanzu sai ka siya wajen na 300 ma bai kawo maka biyan buƙatar kafin da kake buƙata, saboda ba don komai ba yanayin al'amuran yau da kullum na rayuwa da ya canja shi ya kawo haka.
To amma haka ake rayuwa?
To ya za a yi, dole haka ake yi, da daɗi ba daɗi ranka daɗi.
To dangane da wannan batu mun yi magana da mai sai da ɗan waken, har ma kuma take tabbatarwa duniya cewa ba fa su suka kai zoman ba, ba fa su suka kar zoman ba, illa kawai rataya da aka ba su.
Suna na Jummai mai dan wake ƙofar Freedom. A yayin da dole jama'a su yi korafi a kanmu. In ka duba masu dan waken nan galibi da yawa yanzu nake gaya maka a kaf mu ba mai iya siyan buhun fulawa naira 31,000. Saboda domin he ka je ka iyo awun rabi kwano rabi kwano, a haka zaka gama wannan sana'a saboda tsadar wannan rayuwa. Kuma sannan mutanen mu gashi wani zai taso daga wani gari ma ya zo bai karya ba, ya zo kuma bai samu kuɗi a banki ba, amma in kai mai imani ne haka zaka ɗauko ka bashi, saboda kai ma tausayi ne zai sa ka ba da, kuma ga yanayin tsadar rayuwar wani ma haka zai zo maka baka da ba ko sisi. In muka yi sana'a nan ko ba mai da shi muke yi ba, kuma haƙuri muke yi kowa, to ya kamata kowa ya yi haƙuri da rayuwa da yana muka sinkaye sai dai mu yi mu roƙi Allah, Allah ya sassauko mana da wannan lamarin rayuwa.
To Allah ya kyauta, yanzu sai fannin mu na bawa maraya sai rago tare da Sabi Abubakar Garba. Labarin gwagwarmayar sarkin Dutse marigayi Alhaji Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi yake yi.
Haka dai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ci gaba da rayuwa a cikin shirin ko ta kwana, musamman bisa la'akari da yadda ya ga ana farautar rayuwarsa ba ji ba gani, har zuwa ranar 9 ga watan Yunin shekarar ta 1995, inda wani abokinsa ya ziyarce shi har gida a daidai lokacin da yake shirin yin balaguro zuwa Kaduna, domin kuwa tuni ya maida ofishin kasuwancinsa zuwa Kaduna, inda abokin ya sada shi da wata takardar gayyata daga gwamnan gwamnatin mulkin sojin jihar Kano a wancan zamani da ke buƙatarsa da ya halarci wata liyafar cin abincin dare a gidan gwamnatin jihar da za ta gudana a ranar 11 ga watan Yunin. Lamarin da ya sanya marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammad Sunusi ya soke balaguran da kuma dukkanin ayyukan da ya tsara gudanarwa, matuƙar dai za su kasance masa tarnaki ga halartar liyafar cin abincin daren. Da yake marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammad Sunusi mutum ne da ke mutunta alkawari da kuma lokaci, sai ya bayyana a gidan gwamnatin jihar Kano da tazarar mintuna 30 kafin lokacin da aka ayyana domin fara liyafar cin abincin daren, inda a lokacin da yake zaman jiran fara liyafar ne sai ya ga wasu manyan mutane da ke da alaka da tsaron wannan ƙasa sun shigo domin ganawa da gwamnan Kano na wancan zamani, kafin daga bisani a bashi izinin shiga da'irar gudanar da liyafar cin abincin daren da misalin ƙarfe 10:30 na dare. Bayan kammala liyafar cin abincin daren ne sai tawagar mahalarta taron ta ɗunguma zuwa wani ɗaki a gidan gwamnatin jihar domin shan kofi kafin daga bisani kowa ya kama gabansa. Bisa la'akari da kammala waccan liyafa ce dai sai marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammad Sunusi ya roƙi da a bashi damar komawa gida ta hanyar amfani da wasu kalamai masu taushi domin dai mahukuntan su gamsu cewa ya ba su girman da ya kamata a ce ya ba su. Amma sai aka ce da shi a'a, ya jira tukuna domin gwamna na son ganawa da shi a keɓance, inda ya ci gaba da jira har fiye da sa'a guda. Lokacin da kowane muhimmi daga cikin mahalarta taron ya bar gidan gwamnatin, sai sake roƙon izini domin komawa gida, amma aka sake ce da shi a'a, domin kuwa gwamna na buƙatar shawarwarinsa dangane da batun kula da lafiyar wasu dokuna, musamman bisa la'akari da ilimin da marigayin sarkin ke da shi a fannin kiwon dokuna. Bayan kammala duba dawakin da misalin ƙarfe 11:30 na dare ne kuma sai jami'an gwamnatin sojin Kano suka sada marigayin sarkin da wata tawagar jami'an tsaro domin yi masa rakiya zuwa gida. Amma ya kai ga gidan ne da misalin ƙarfe 12 dare saura minti 5. Gidan marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi na wancan zamani rukunin gidaje ne mai faɗi.
Kadada 10, don haka dole ne mai son kaiwa ga iyalan marigayin sarkin ya ratsa wasu mashigu uku kafin cimma nasara. Kuma a wancan dare dai marigayi mai martaba sarki ya kwanta ne a makare kuma a gajiye, don haka ne ma ya kamu da bacci mai nauyi. Da misalin ƙarfe 2 dare daidai ne sai uwar gidan marigayin sarkin, wacce ke ronon wata jaririya 'yar wata 7 mai suna Safiya a wancan lokaci, ta ji karar harbe-harben bindiga a gidan, lamarin da ya sanya ta yi ta ƙoƙarin tashin marigayin sarkin amma ya gagara tashi. Haka dai uwar gidan marigayin sarkin ta ci gaba da ƙoƙarin tashin sa har lokacin da ta kai ga gaci, inda kuma ta gargaɗe shi kan harbe-harben bindigar da ta dinga ji a gidan a wancan lokaci, lamarin da ya sanya nan da nan marigayin sarkin ya cakuma wata bindigarsa mai tashi biyu, sa'annan ya damfare ta da alburusai. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
To madalla, yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333.
Sunana Gali Ɗaya Buɗan Masara. Fannin Babu Maraya sai rabo da yake ba da tarihin rayuwar marigayi tsohon mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dattanu Muhammadu Sanusi, irin gwagwarmayar da ya rayuwarsa. Gaskiya yana faɗakar da mu, muna ilmantuwa da wannan fanni. Da fatan Allah ya ji kansa yi kuma ya masa rahama, an ta mu ta zo mu kuma Allah sa mu cika da imani. Muna karuwa sosai da wannan fanni.
Malam Biliya, wancan labarin da na ce da Allah sa na godiyan nan da muke na ji ba sa ba, ko wani abu ne ya faru ya kamata taimaka da Allah samun shi ko shi ko wannan da Allah bai kamata bar maka. Wallahi kullum muna jin daɗin shirye-shiryen naku ne, kullum da mu ake ji. Ya kamata mu ma muna jin mu a ciki da Allah, ko da kaɗan kaɗan ne, Malam Basiru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Biliya, suna na Hakili Ibrahim Bandawakin Sokoya. Wai Malam Biliya, yaushe talakan Najeriya zai waye ne? Sannan kuma yaushe al'ummar suke Najeriya su gane bal fifa shugaban kasa da ta president da ta ref da ta senate? Ko laifin INEC ne? Waye sani? Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Filin Yau da Gobe kuna yi muna jin daɗi. Bilyaminu da Basiru, Allah ya saka muku da alkhairi. Shirin da kuke kawo mana na Yau da Gobe yana ƙayatar da mu. Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Abdullahi Sarki Mato, ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Juwan Kwari.
To madalla, yanzu sai jiya a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa, sai dai kafin jiya din ya zo bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku mutanen jihar Jigawa maza da mata, ɗalibai, 'yan kasuwa da ma'aikata. Jammaje English Class, makarantar da shahararren marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, wato Malam Kabiru Musa Jammaje ya buɗe a birnin Dutse ta jihar Jigawa. Ta sake buɗe ƙofar ɗaukar sabbin ɗalibai masu yin karatu a ranakun Asabar da Lahadi. Ana kuma ɗaukar ɗalibai a yanzu. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaici domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Akwai lokuta daban-daban da ɗalibi zai iya zaɓa, sannan muna bayar da satifiket idan an kammala. Masu sha'awar shiga Jammaje English Class su hanzarta zuwa sayan fom akan kuɗi ₦2,000 kacal. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a same mu a Jammaje English Class da ke Ibrahim Baba Cece Plaza, Abdullahi Mai Kanawai a birnin Dutse. Idan fom ya ƙare shi kenan, sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 080 6711 9391. Sai kun zo.
To madalla, yanzu ga jiya din.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mai tsaya a daidai lokacin da Alawiya ta shigo gida tana rusa ihu, "Wayyo, wayyo, wayyo Allah, na shiga uku. Shukura ta yi min shari, an koro ni daga makaranta." Malam Mai Dashi, mahaifin Shukura da Alawiya, sai ya tarye ta, "Yaya, yaya, yaya, wane ne ya taba ki? Ki faɗa mun ko wane ne sai inda ƙarfi na ya ƙare." Alawiya ta ce, "Shukura ta tsane ni, ba ta son ta ganni, ta yi min sharri, gashi ta sa an kore ni daga makaranta." Ta tsiya ta fito, "Wallahi ba zan yarda ba sai ka bi min haƙi, ko kuma ka zaɓa ko Ko Dije ta rungume Alawiya, ki daina kuka, babanki ne yake nuna mana bambanci. Malam Mai Dashi yana baiwa Ta Tsiya haƙuri, ki yi haƙuri Ta Tsiya, na yi miki alkawari sai na hukunta Shukura akan abin da ta aikata. Malama Dije tana ji sai ta fito tana cewa, duk da ban san abin da ya faru a can ba, amma ina ba ku haƙuri, idan Shukura ta yi laifi a yi mata hukunci, amma ina so a yi bincike sosai kafin a ɗau wani mataki. Ta Tsiya ta ce, to kaji, ta goyi da bayan ‘yarta, ta mai da kai maƙaryaci. Malam Mai Dashi ya juya ya kalli Malama Dije, ke ke ke, bari ki ji, da ke da farin ciki a wannan gidan har abadan abada, kuma ki sani Shukura sai na cire ta daga makarantar in ga tsiyarku. Ta Tsiya, ki yi haƙuri, yanzu za mu tafi makarantar, idan ma shugabar makarantar ne Malam Falke ya doki Alawiya yau sai na keta shi. Ta Tsiya da Malam Mai Dashi za su tafi sai Alawiya ta ce, idan ma kun je Shukura za su baiwa gaskiya, Shukura ta riga ta ɓata wa gidan nan suna, na same ta tana cin abinci a ofishin Malam Falke. Ta Tsiya ta ce, na shiga uku, shikenan yanzu a garin nan an ɗauke ni kamar wata tsinanniya. Malam Mai Dashi ya ce, gobe za mu ga wane ne zai bata damar ta ƙara zuwa makarantar. Daga nan suka fita zuwa makarantar domin ganin abin da yake faruwa. Shukura da ƙawayenta suke bata labarin ‘yar uwata Alawiya ta ɗauki jakata kuma ta tafi gida tana kuka. Malamai sun kira ta amma ta ƙi dawowa. Shukura ta dafe ƙirjinta, ƙawayen Shukura irin su Almura suka rungume ta. Shukura, me yasa kika yi shiru kuma kika dafe ƙirjinki? Shukura ta ce, Allah ya sani ina ƙaunar ‘yar uwata Alawiya. Shukura sai ta fara zubar da hawaye. Kawai dai gobe idan ba ku ganni a makaranta ba to kada ku yi mamaki. Da suka ga Shukura tana goge hawaye saboda tunanin a irin halin da mahaifiyarta take ciki sakamakon wannan abin da ya faru. Almura, Harira, Indo da Yalwa su ma sai suka fara kuka suna cewa, Shukura, muna ƙaunar ki, idan kika daina zuwa makarantar nan to ya za mu kenan a rayuwarmu? Malam Farke da Malama Elizabeth da sauran malamai suna tattaunawa akan halin rashin da'a da Alawiya take nunawa, suna shawara akan a kirawo mahaifinta Malam Mai Dashi kafin a ɗauki wani mataki. Tattaunawa bata ƙare ba sai suka ji hayaniyar Malam Mai Dashi yana cewa, ni za a walakanta kuma a ci min mutunci, yarinya ƙarama kamar Alawiya a ce an gaya mata baƙaƙen maganganu kuma an dake ta, ba zan yarda ba. Idan na cire Shukurar da suke nuna ƙauna sai in ga wanda zai tilasta min sai ta zo makarantar. Zo mu je Ta Tsiya, kowa ya taɓa ni sai ya ji ni, kuma ba zan taɓa haƙura akan wannan abin da aka yi min ba. Ai cin mutunci ne.
A gaida Jai. Duka duka ana wannan shiri yake da sa'aya amadadin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris sun waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakkar akota ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da bamu kariya, amin sun amin, daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a.